Na wayi gari an kunce, an sace min salansar motata, na sa wata an ƙara kunce ta. Daga baya da na yi bincike na gano a cikin salansar mota da akwai wani element a ciki wanda ake kiransa da catalyst a turance. Da Hausa kuma muna kiransa biskit ɗin salansar mota. Amfanin shi shine ya tace ya fitar da gurɓataccen hayaƙin da zai iya cutar da mota. Daga binciken da muka yi, materials ɗin da ake sarrafawa a yi wannan biskit ɗin salansar motar ya kasu kaso daban-daban har zuwa kala huɗu, waɗanda dukkan waɗannan materials ɗin ma'adanan ƙasa ne, wato mineral resources masu daraja a kasuwar duniya. A wata salansar yakan zama platinum ne ko palladium ko kuma rhodium, a wasu lokutan ma akan samu gold ne a salansar manyan motoci masu tsada. A nan Afirka darajar biskit ɗin salansa tana kaiwa daga $20 zuwa $150 ga duk farashin sikeli ɗaya na biskit ɗin salansa a wajen masu siya. Idan kuma aka fitar da shi ƙasar waje, darajarsa tana lullunkuwa ne don kamfanoni daban-daban suna da buƙatarsa sosai a faɗin duniya. Suna sarrafa shi zuwa abubuwa da yawa masu daraja, especially iridium ne ya fi yawa daga cikin biskit ɗin salansar. Darajarsa tana kaiwa kimanin dalar Amurka 6,000, kwatankwacin naira miliyan 3 a kuɗin Najeriya. Biskit ɗin salansar bai da yawa, baya samuwa saboda ya yi ƙaranci, ba kowace mota bace take zuwa da shi. Na san mai sauraro zai tambayi ko me ake yi da wannan biskit ɗin salansar. Platinum ana amfani da shi wajen sarrafa laboratory and dental equipment, kayan amfani a ɗakin gwaje-gwajen kimiyyar ɗan adam, da kuma kayan aikin tiyatar haƙori da likitancinsa. Wasu kamfanonin kuma suna sarrafa kayan wuta da kayan jewelry, sarƙa da ɗan kunne na adon mata da biskit ɗin salansar mota. Amma yawancin mutane ba su san wannan ba. Wannan shine biskit ɗin salansar mota. Haka zaka gan shi in ka buɗe salansar mota. Gabaki ɗaya waɗannan da kake gani mun ciro su ne daga cikin salansar motoci daban-daban, kuma kala daban-daban ne. Mu ne muka rarrabe su separate. Wani zaka gan shi baƙi, wani kuma fari ne. Duka wannan mun ciro shi ne daga cikin salansar mota kamar haka. Kamar haka zaka gan shi a cikin salansa. Duk wanda yake da shi ya kawo, za mu bashi kuɗinsa kuma duk yawansa. Wannan ita ce salansar mota, akwai ta kala daban-daban, wata tafi wata girma. Kowace kalar mota salansar ta daban ce. Iya biskit ɗin muke siya, mu ba ma siyan salansar motar. In ka cire biskit ɗin shi kaɗai zaka kawo. Ba ma buƙatar gwangwanin salansar, ba ta daga cikin abin da muke siya. Ko yaya ka kawo, duk ƙanƙantarsa za mu siya mu baka kuɗinka nan take. Haka kuma duk yawansa za mu siya mu baka kuɗinka. In kana da ajiyayyar salansar motar da ka canja kamar wannan, kar ka yarda da ita. Kafin ka yarda da ita, ka tabbata ka cire biskit ɗin da yake cikin salansar. Abu ne mai darajar gaske, ka kawo mana mu baka kuɗinka. Idan kuma kana buƙatar ka fara business ɗin biskit ɗin salansar mota, ka tuntuɓe mu ta YouTube, ka kalli complete ɗin bidiyon mu da yake magana akan business ɗin biskit ɗin salansar mota a kasuwar duniya. Ka yi liking wannan bidiyon, sannan ka yi sharing ga waɗanda kake so su gani su ƙaru su ma. Kada ka manta ka yi subscribe, ka danna ƙararrawa don sanar da kai sabon bidiyon mu da muka ɗora. Dabo Drive, lafiyar motocinku.